Ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ɗan Karuwa, littafi na biyu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ɗan Karuwa, littafi na biyu, zan shige mana kai tsaye, amma kafin nan bayan ɗan waiwai baya, masu saurare na, idan ba ku manta ba, mun dakata ne a daidai inda wannan shi ya fi cancanta da zama naka, kasancewar ka miji. Miji ko abu ne mai girman daraja. Kore ta da ido yayi sosai, kalamanta suka yi masa daɗi. Wannan kenan a daidai nan na dakata a cikin littafi na ɗaya, nake cewa to mu je zuwa littafi na biyu kai tsaye don jin yadda labarin za ta kaya. To na gode amaryata, na amsa, sai dai ba ni kaɗai ba. Dukanmu namu ne, da mu da 'ya'yanmu. Ya karasa maganar yana latsa cikinta kamar wace aka tsikara ta faɗa a jikinsa cikin jin kunya. Ɗaukar ta yayi cak suka shiga ɗakin, ya mai da ƙofar ya rufe, kan gado ya ajiye ta, sannan ya wuce toilet, brush ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya fito ɗaure da tawul a jikin shi. A gigice Nana ta kife kanta kan gadon don ba ta tsammaci ganin shi a haka ba. Murmushi yayi ya wuce gurin wayar shi. Haidar ya kira, daidai lokacin Haidar na kwance a gadon asibiti. Sabida da ya kawo Fahad da kyar ya isa gida, ko da ya je gida ɓangaren mahaifiyar shi yayi, inda a can ya yanke jiki ya faɗi. Mahaifin shi da kanshi ya ɗauke shi da wasu dogaran shi suka nufi asibiti da shi. Sun ɗan jima da kai shi kan a samu ya farka. Sai dai da kyar yake numfashi, inda likitocin suka ba da tabbacin ciwon zuciya ce ke barazanar kama shi. Yana kwance ne mahaifin shi na mishi nasiha kan muhimmancin yadda da kaddara. Wayar shi ta ɗau kara, mahaifin shi ne ya ɗaga wayar, da kyar yake magana. "Haba yaya, ina bacci ka tashe ni, me kake so?" Cewar Haidar da kyar. Fat daga can ɓangaren ya ce, "Ka tashi ka kawo ni gida ba tare da kayana ba. Ka tashi ka kawo ni gida ba tare da kayana ba, yanzu sai ka faɗa min inda zan sami kayan sawa." Da kyar ya bashi amsa da cewa, "Ka duba kaf wardrobe ɗin gidan, cike suke da kaya a ciki, ba za ka rasa ba. Ni na kwanta." Ya kashe wayar, wasu hawaye na bin fuskarsa. Sosai mahaifin shi ke tausayin shi, don haka dole ya fitar da shi waje ta yadda zai manta da duk damuwar shi. Shi ko Fahad yana gama wayar ya shiga neman kayan. Aiko yana buɗe wardrobe ɗin ya samu kayan sawa a ciki. Ɗagowar doguwar riga ya saka, sannan ya waiga ga Nana da ke dunƙule tun da ya fito, cike da kulawa ya ce, "Je ki yo wanka, ki yo alwala, ki zo mu yi sallah." Jiki a sanye ta miƙe ta nufi hanyar toilet ɗin za ta shiga, ta jiyo muryar shi yana faɗin, "Kar ki sake ki fito da kayan jikinki." Da sauri ta waigo tana kallon shi, murmushi ya yi mata, da sauri ta shige toilet ɗin. Wannan kenan, ku mu je zuwa. Jiki a sanye ta yi wankan, ta yi brush, ta ɗauro alwala, tawul ta ɗauro ɗaurin ƙirji da kaɗan ya rufe mazaunanta, sai wani da ta yafo a kai. Tsayawa ta yi bakin ƙofar ta kasa fitowa, tunaninta ta ya za ta fita a haka bayan ta san Fat na ɗakin. Rasa abin yi ta yi kawai ta buɗe ƙofar ta fito, kanta a ƙasa ta karasa bakin gado ta zauna. Fat wanda tun da ta fito yake kallonta, murmushi ya yi ya mika mata doguwar riga da hijab, ya ce, "Saka mu yi sallah, bacci nake ji." Ɗaukar rigar ta yi ta zura, sannan ta zare tawul ɗin jikinta ta sa hijab ɗin, ta miƙe ta bi bayan shi. Nan da nan ya ja sallah, suka yi raka'a biyu. Ya jima yana addu'o'i kamin daga bisani ya shafa ya dafa kanta ya yi addu'o'i a taƙaice, ya mata tambaya game da addininta, kuma ba laifi ta bashi amsa. Miƙewa ya yi ya cire doguwar rigar jikin shi ya faɗa kan gado. Nana miƙewa ta yi amma ta rasa abin yi, don haka tsayawa ta yi tana wasa da yatsunta. Fat binta ya yi da ido ganin ta tsaya a tsaye kamar 'yar sanda. Murmushi ya yi ya mika mata hannu daga kwancen da yake, ya ce ta taho, ta miƙe, to taho na miki iso. Tunda jira kike na yi. A hankali ta taka ta isa gurin hannun nashi ta sa tana Ta sa nata a ciki. Jinta ya yi ta faɗa jikinsa, ya mirgina ta ta koma kasan shi, rabin jikin shi na kanta. Hannu ya sa ya zare hijab ɗin jikinta, sannan ya fara magana a hankali yana yamutsa gashin kanta. Ki saki jikinki da ni mana, ba zan taɓa cutar da ke ba. Haidar ɗan uwana ne, yana son ki, na sani. Ya bani ke. Ya bani ke ne don yana da tabbacin nagartata. A da na ɗauke ki a matsayin amanar soyayyar ɗan uwana, amma tunda na ɗora idanuna a kanki na ji na kamu da sanki mai tsanani, zuciyata ta ji da ke kaɗai za ta iya rayuwa a matsayin mata. Ban sani ba Nana, ko ke ma kina da wani abu game da ni? Ya ɗan matsa kafafunta gami da kwantar da kanshi a gefen kafar tata. Cikin sarkewar murya Nana ta ce, ina son Haidar matuƙa, sai dai yanzu barin son shi a zuciyata haramun ne. Sanin hakan ne yasa na fara koya wa zuciyata son mijin da Allah ya bani kuma ya zaɓa min. Ta karasa maganar cikin hawaye, rungume ta yi da kyau a jikin shi, ya ɗora bakin sa kan nata. A hankali yake kissing ɗinta cikin salon ɗaukar hankalinta. A hankali ya yi nasarar cire doguwar rigar jikinta, wasa ya shiga yi da ita duk wata gaɓa ta jikinta. A hankali ya fara karanta addu'ar saduwa da iyali, nan take ya cilla ƙwallo a raga. Ihu Nana ta sake, daga bisani ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Roƙon shi take, tana dukan bayan shi, tana kuka akan ya ƙyale ta, amma ina, wanda yayi nisa baya jin kira. Sai da ya samu ya gamsu sosai da ita sannan ya ƙyale ta ya mirgina gefe. Kuka Nana take yi don ita kaɗai ta san azabar da ta sha. Hannu ya mika ya lalube ta, ya janyo ta jikin shi yana shafa bayanta alamar rarrashi. Nana ko sai kuka take. A hankali ya dinga raɗa mata kalamai masu daɗi a kunnenta da godiya bisa zumar da ta shayar da shi mai wuyar mancewa. Wanka ya ɗauke ta suka shiga tare. Nana sai kara narkewa take yana rarrashinta. Da kyar ta bari ya taimaka mata ta yi wanka suka fito. Kan gadon suka koma bayan ya sauya musu zanin gado. A jikin shi ya kwanta da ita yana shafa bayanta har bacci ya yi awon gaba da su. Basu suka farka ba sai da gari ya waye. Fahad ne ya fara farkawa sosai, ya yi mamakin makarar da suka yi don 6:15 ya tashi. Miƙewa zaune ya yi bayan ya kwantar da Nana a hankali akan gadon. Toilet ya shiga ya ɗauro alwala ya yi sallah, sannan ya zo ya tashi Nana. Farkawa ta yi a hankali ta buɗe idanuwanta da suka kumbura sabida kukan da ta sha jiya. Ko da ta kai dubanta fuskar shi, ba ita yake kallo ba, bin setin inda yake kallo ta yi da ido ita ma. Kan box ɗinta idonsa ya sauka, wanda babu riga dama a jikinta, gashi ta yaye bargon gurin tashi a bacci. Wata ‘yar kara ta sake ta cunkuye bargon da hanzari za ta rufe jikinta. Rikewa ya hana ta aiwatar da nufin nata. Kuka ta sa mishi tana shagwaɓa kan ya ƙyale ta ta rufe jikinta, amma ya ƙi. Sai da ya gama kallon box ɗin dan kanshi ya ɗaga ta zaune sannan ya fice daga ɗakin yana dariya. Rasa abin yi Nana ta yi, ta zauna turus tana mamakin lamarin na Fahad. Miƙewa ta yi ta faɗa toilet sai wanka, sannan ta sake gasa kasanta da kyau don har yanzu zafi yake mata. Alwala ta ɗauro ta fito, wardrobe ta nufa ko za ta sami kayan sawa. Tana buɗewa ko ta ga kusan rabin kayan ciki na mata ne kuma English wear. Wata doguwar riga ta zaɓo mai hannun siriri baka fat da bire ta ɗauko ta zira, sannan ta saka rigar. Sosai rigar ta yi mata kyau don ta bayyana siffarta da kyawun da Allah ya yi mata. Hijab ta saka ta yi sallah, sannan ta tsaya a gaban madubi ta yi light makeup. Sosai ta yi kyau abinta. Fesa turaruka ta yi masu daɗin kamshi, sannan ta fito daga ɗakin bayan ta gyara gadon ya yi kamar ba a kwanta a kai ba. Falon kasa ta sauka cikin tafiyar ɗaukar hankali. Zaune Fahad yake a falon, ya yi wanka shi ma ya shirya cikin ƙananan kaya, sosai ya yi kyau. Waya ce a kunnen shi, alamun waya yake mai muhimmanci. Hannu ya mika mata alamun ta karaso gare shi. A kunyace ta karasa ta zauna kan cinyar shi. Sai a lokacin ta ji da wa yake wayar. Haidar ne Fahad ta ji yana faɗin, "Haba Haidar, kar ka tafi ba mu yi sallama ba."
Daga gefen Haidar wanda ke kwance a gadon asibiti ya ce cikin daurewa, "Yaya Prince, ka yi haƙuri. Yaya Prince, haƙuri za ka yi. Tafiyar ta gaggawa ce, nan da minti 30 zan wuce Lagos, ta can zan wuce. Ba jimawa zan yi ba ai." Haka dai suka yi ta ja in ja, inda daga ƙarshe dole Fahad ya ƙyale Haidar ya yi tafiya zuwa Indiya kamar yadda ya ce. Wannan kenan. Yana kashe wayar ya rungumo ta a jikin shi yana shinshina ta ya ce, "Baby na, kin yi kyau sosai, ya jikinki?" Cusa kanta ta yi kirjinsa tana murmushi. Haka ya yi ta janta da hira har aka kawo musu abinci suka ci. Haidar ko tuni an tafi Lagos da shi, an jima zai wuce Indiya neman magani. Wannan kenan. Haidar an ɗaga da shi zuwa ƙasar Indiya lafiya, amma Fahad bai da labari game da rashin lafiyar. Zaman lafiya da so da ƙaunar juna suke shi da Nana, duk abin da Nana ke so shi yake mata sosai. Nana ta sake jiki da shi. A nashi ɓangaren Haidar ya samu sauƙi sosai, amma yana buƙatar ya ɗan huta kan ya dawo. Mai martaba baya jin daɗi sosai, yau lafiya gobe babu. Hankalin jama'a ya tashi sosai yayin da Hajiya Babba nata yafi hankalin ta yafi na kowa tashi, dan gani take yana mutuwa Fahad zai hau karagar mulki. Ko kaɗan ba ta ƙaunar Nana, tun da ta ganta ta ji ta tsane ta, shi yasa ta sha alwashin abubuwa munana akan Nana da mijin nata. Wannan kenan. Nana baiwar Allah ta dage da farantawa kowa dan yarinya ce mai biyayya. Haidar hankalin shi a kwance yake a can India, tuni ya mance da soyayyar Nana, ya rungumi kaddara. Yau Nana tun safe ta tashi da zazzaɓi aikinta, don haka ko da Fahad ya zo yin kafi sha'i daɗi ta sa mishi kuka. A'a, menene kafi shayi daɗi? Ba ruwana. To me kai shayi daɗi? Ai babu. Kuma je zuwa dai kawai, kar ku ce min ni ɗin nan ma tero ɗan ta'adda ne. Bar je ne shiru, mu je zuwa. Rudewa ya yi, ya janyo ta jikin shi, cike da kulawa yake tambayar ta me ke faruwa. Jin jikinta da zafi ne ya sa ya fahimci akwai zazzaɓi a jikinta. Lallaɓa ta yayi ya shirya ta suka tafi asibiti, ba dan ranta na so ba. Ko da suka isa asibitin ba su sha wuya ba suka ga likita. Bayan gwaje-gwaje likita ya ba su tabbacin tana ɗauke da shigar ciki na wata 2. Kunya ce ta kama Nana ta yi kasa da kai, shi ko Fahad godiya ya yi ta yi wa Allah bisa ni'imar da ya yi masa. Ko a mota haka ta yi ta jin kunyar shi, shi ko sai tsokanar ta yake yi har suka isa gida. Rayuwa ta yi wa Fahad da Nana daɗi, in ka ga yadda suke rainon cikin abun dole ya burge ka. Fahad har gida ya je ya sanar da mahaifiyarsa batun cikin. Sosai ta yi murna gami da fatan alkhairi ga Nana da abin da ke cikin nata. Haidar tuni ya dawo Najeriya, yanzu ma ana shirin bikin shi ne da wata budurwar shi Zainab da suka haɗu a can Indiya. Sanda ya samu labarin Nana na da ciki sosai ya taya su murna, inda ya shiga kasuwa ya ciko akwatuna da kayan bebi kala-kala, kai ka ce shi za a yi wa haifuwar saboda murnar da ya nuna. Fahad har mamaki yake yi. Cikin Nana na da wata 5 mahaifiyar su Fahad ta kwanta rashin lafiya, hankalinsu in yayi dubu ya tashi, gashi ciwon nata da zafi ya zo mata, dan gaba ɗaya ko gane mutane ba ta yi, hawan jininta ya hau sosai. Mai martaba shi ma jinin shi ba daɗi, amma dole ta sa yayi ta maza ya dinga duba matar shi. Ganin ciwon ba sauƙi ya sa Fahad yi mata duk shirin da ya dace domin a fita da ita zuwa waje. Ana gobe za a fitar da ita, tace gagarinku rai yayi halinsa. Faɗin tashin hankalin da suka shiga ba zai faɗu ba, wanda sanadin jin mutuwarta mai martaba ya yanke jiki ya faɗi, daga haka ya samu ciwon ɓarin jiki. Nana ma ta firgita da mutuwar sirikin nata mai matuƙar ƙaunarta. Haka kawai haka aka yi mata wanka, aka sallace ta, aka kai ta gidanta na gaskiya bayan rasuwar mahaifiyar su. A hankalinsu ya koma kan mahaifinsu inda suka fita da shi Indiya har da kanin shi, inda Haidar ne da kanin shi a gurin shi suna jinyar shi, sai Hajiya Babba wacce ganin ido ya sa ta bi su. Watannin sarki 2 a Indiya ya samu sauƙi suka dawo Najeriya, sai dai dukansu ransu ba daɗi rashin mahaifiyarsu.
Addu'a suka yi ta mata don ita ta fi buƙata. Hajiya Babba bayan sun dawo ci gaba ta yi da tsafe-tsafenta wajen son ganin ta shiga tsakanin Haidar da Fahad. Hakan yasa ta yi ta asirin da ta janyo Fahad jikinta suka fara shiri. Duk yadda Haidar ya so nuna masa illar ta baya yarda, ƙarshe da faɗa suke rabuwa. Kullum Hajiya cikin kai sukar Haidar take ga Fahad, wanda tun Fahad ɗin bai yarda har ya zo ya fara yarda. Har tana ce mishi ya sa ido tsakanin shi da Nana, ita tana zargin wani abu. Cikin Nana ya kai wata 9, koyaushe zaman jiran haifuwa ake yi. Iyayenta sun so su tafi da ita gida amma Fafur Fahad ya ƙi yarda, wanda dole suka haƙura. Yau tun asuba Nana ke jin bayanta na ciwo tana daurewa. Da kyar ta iya shan tea. Fahad da ke lura da ita rukota yayi ya ce cikin tausayawa, "Nana, lafiya kuwa? Ko dai abin ya zo ne?" Murmushi ta yi na ƙarfin hali ta ce, "Inda sabo ai na saba da irin ya wash wash ɗin nan. To Allah ya sauke ki lafiya baby na. Bari na je training na dawo, ba zan jima ba." Kissing yayi mata a kumatu ya fice. Bayan fitar shi ba jimawa ciwon ya turnuke Nana tun tana daurewa har ta fara kuka. A can kuma cikin gida mai martaba ke son ganin Fahad ya kira wayar shi a kashe. Hakan yasa ya kira Haidar ya shaida mishi ya je ya kira mishi shi a gidan shi. Da hanzari Haidar ya tafi aiken na mai martaba. Sanda ya isa gidan sallama ya yi ta yi a ƙofar falon amma ba kowa da ya amsa. Da har ya juya zai tafi sai kuma ya dawo ya taɓa ƙofar ya ji ta a buɗe, sai ya tura ya shiga gidan. Falon ba kowa, haka ya yi ta sallama amma shiru. Can ya dinga jiyo kukan Nana daga falon sama. Da gudu ya haura saman, a kwance ya ganta a kasa, zanin jikinta ma ya kunce sabida azaba. Daga rigar jikinta sai pant, jini ne ke bin jikinta. Nana na ganin shi ta fara miko mishi hannu tana faɗin, "Yaya Haidar, ka taimake ni, zan mutu." Haidar a gigice yayi kanta, bai jira komai ba ya kinkime ta ita da cikin yayo kasa da ita. Suna sakowa daga saman Fahad da Hajiya Babba suna shigowa, sabida Fahad da ya fita training ɗin yana gamawa ya je ya ce wa Hajiya su zo ta ga jikin Nana don yana tunanin ko haifuwa ce. To ya ɗauko ta kenan. Ya zo ya tarar da Haidar ɗauke da nanarsa a hannunsa, ya fito da ita daga ɗakin baccinsu. Me hakan ke nufi? Waye ba Haidar daman hawa saman gidan shi? Sirbaja for life, Abdul forever and ever. Wato ɗan Salma nake cewa ku muje zuwa. Haidar ko kallon inda suke bai ba, da gudunsa ya yi hanyar ficewa da ita, sai a lokacin ya lura da su. Cikin kiɗimewa ya ce, "Yaya Prince, ka yi sauri mu kai ta asibiti. Ka ga mawuyacin halin da take ciki, bai kamata." Bai gama rufe baki ba Fahad ya ɗauke shi da wani wawan mari. A gigice Haidar yake duban ɗan uwan nasa, baki buɗe ya ce, "Please yaya, ko me na yi maka? Save your life first." "Yi min shiru munafiki, dama Hajiya ta jima tana faɗa min kana neman matata, ban taɓa amincewa ba sai yau da na gani da idona. Wato sikila ɗin da aka guje ka haifa shine ni kake so ka sa a haifa min a matsayin nawa ko? Wallahi Haidar, na yi da na sanin haɗa jini da kai." Fahad ya yi maganar yana huce. Haidar kan shi ke sarawa, bakin shi ya yi nauyi, maganar ta masa nauyi, rasa abin cewa ya yi kawai sai ya sa kai ya fice ɗauke da ita a hannun shi, idonsa na zubar da kwalla. Kai tsaye asibiti ya nufa da ita. Yana zuwa kan ya fita da ita ya tuɓe doguwar rigar shaddar da ke jikin shi ya zira mata. Sannan ya fito da ita zuwa cikin asibitin inda likitoci suka rufe a kanta. Haidar kuka kawai yake yi kamar wani ƙaramin yaro. Likitocin sun ɗauka halin da matar shi ke ciki ne ke saka shi kuka, nan ko bakin ciki kalaman ɗan uwansa ke sosa zuciyarsa. Yana nan zaune yana jiran likitocin su fito, su Hajiya da Fahad suka ƙaraso gurin. Fahad kan Haidar yayi ya ci gaba da zazzaga masa masifa, shi dai dukar da kansa kasa yayi yana ci gaba da kuka yana addu'ar Allah ya sauƙi Nana lafiya. Ana haka likitan ya fito da murmushi a fuskarsa, gurin Haidar ya nufa da fara'a ya mika masa hannu ya ce ranka.